Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja.
Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan mu akan shafukanmu na intanet, wato Facebook da kuma Twitter da kuma wato YouTube, duka dai Kaftan TV Hausa, don kallon wato shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa a wannan tasha. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na tattaunawa yakan gayyato muku fitattun mutane daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da sauran wato bangarori, domin tattaunawa akan maudu'an da za su kawo ci gaban ƙasarmu Najeriya, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To bisa ga ƙarancin lokaci, a yau dai rana ce ta Laraba, wato 16 ga watan 9 ga watan 11, wato na miladiya shekara 2022, sannan kuma ita ne ta yi daidai da shekara ta wato a rana ta 21 ga watan 4 na hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To a yau a cikin wannan shiri mun karɓi bakuncin masanin harkokin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Yusha'u Aliyu, wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi yanayin sauyin kuɗi da tsadar mai da sauran wato batun janye tallafin man fetur a Najeriya da gwamnatin ke yunkuri, wato amma dai akwai watakila tangarɗa a ciki, amma dai za mu ji wata inda shi wannan masani zai warware mana zare da abawa akan ma inda wato tattalin arzikin Najeriya ya fuskanta. Watakila za mu taɓo batun yaƙin da yake ci gaba da faruwa tsakanin Rasha da Ukraine duka a cikin wannan shiri. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Barkanmu da rana.
To madalla. To yallaɓai, mu fara da abin da ya shafi wato sauyin kuɗi ɗin nan. Wasu da dama suna bayyana alfanu, wasu kuma duk dai masana harkokin tattalin arziki, wasu kuma suna bayyana akasin haka. Kai a ɓangaren ka, ya ka kalli baki ɗaya sauyin kuɗin daga lokacin da babban bankin ƙasa ya ayyana wannan sanarwa?
To shi da kuɗi yana da tarihi mai tsawo, kuma don kuɗi ya sauya a tattalin arziki ke sauya kuɗi, ba wai kawai siyasa ne za ta sauya kuɗi ba. So da haka duran da mu muka ji sauyin kuɗi, to za mu kalle shi a matsayin tattalin arzikin ƙasa, saboda shi ɗan adam tun da Allah ya yi shi ya fara kasuwanci, ya yi kasuwanci ne na ba ni gishiri in baka manda. Daga nan kuma shikenan sai aka koma ana haƙo duwatsu masu daraja, sai kuma ana amfani da su. Amma shi a wurin wanda ya halicci ɗan adam, musamman a ɓangaren addinin Musulunci, wato ya riga ya zaɓi duwatsu masu dutse mai daraja, zinare, a matsayin ma'auni na kowane irin kasuwanci da za a yi ko kuma duk abun da za a yi na kiyasi. To shi Allah subhanahu a addinin Musulunci ya zaɓi zinare. To shi sa ake wani. To shi ɗan adam bayan da ya ga, kafin ya gano zinaren, sai ya ce kana neman doya, ni ina da gero, to bari mu baka tiya 3, kai ka ban doya 2.
Shine bata
ta warware. Saboda haka wannan ba wani matsala da hawan farashi. Saboda haka sai dai matsala na wasu abubuwa da ka taso. Shin sanda nake neman in baka gero, kai kana da doyan da zaka bani? To irin waɗannan Inda matsala take kenan.
inda matsala take kenan.
To sai lokaci ya tafiya mai tsawo, sai mutane suka fara kasuwanci da waɗannan duwatsu na siyasa na zinare da azurfa da tagulla. To amma sai ya kasance idan zan yi tafiya mai nisa, in aka tare naka ƙwace fa. To saboda haka sai wasu mutane waɗanda ke aje waɗannan siyasan da tagullan sai suka gano su ɗan yi rubutu a takarda zuwa abokinsu da ke can, in ka je ya baka, su ma daga can in ya zo nima in bashi. Kaga sai suka zama su ne goldsmiths. So asalin inda takarda ta fara shigowa a harkan kasuwanci kenan. To kaga wannan ya sauya daga bani wannan baka wannan zuwa kuma takarda. To sai kuma ƙasa da ƙasa sai suka ga, to in haka ne ƙarfin tattalin arzikin ƙasanmu, to mu yi takardan kuɗinmu mana. Saboda haka sai aka ɗauki kamar ƙasar Ingila, sai ta ɗauki wato sikelin da ake auna waɗannan siyasa Na zinare da takulla, wanda da Turanci ana ce mishi pound, shine ma'aunin waɗannan abubuwan.
Ari, eh. Oh, to.
To idan aka zuba siyasa suka yi nauyin fan ɗaya, sai a ga to a yi takardar ta bara.
To, a huta kawai.
To inda takardar kuɗi ya zo kenan, aka yi na dala, aka yi na naira, aka yi na shikwel, aka yi na dinar, har ta kai ga ƙasashen duniya kowa na da irin takardar kuɗinta, amma duk ana auna su da zinare.
To.
To lokacin bayan yaƙin duniya na biyu aka sake fasalin tattalin arzikin duniya.
To.
Wasu masana tattalin arzikin ƙasa na Amurka waɗanda ake John Maynard Keynes sai suka ƙirƙiro yadda dala za ta maye makofin zinare.
Mm.
To a nan ne aune-aunen kuɗi ya fara samun matsala, wanda kuma ƙasashe daban-daban suka ƙirƙiri kuɗaɗensu.
To. To.
Najeriya 1973 aka ƙirƙiro naira da kwabo bayan an mana mulkin mallaka, mun yi amfani da kuɗin Ingila, pound sterling.
To. To.
To kaga wannan ƙirƙiran kuɗi da aka yi na ƙasa, naira da kwabo, da darajarta aka auna ita wannan pound sterling, aka kuma auna dala da ita.
Mm. Mm. Mm.
Nairan mu tafi dala a wancan lokaci.
A wancan lokaci. Mm.
To waɗannan yanayi ya sa tattalin arzikin ƙasan yana ta girma, yana ta buɗewa, wayo na ta zuwa. So a taƙaice sai aka kai lokacin da kai a sake fasalin kuɗin Najeriya.
Mm.
Da naira 20 ne mafi girma, sai aka ce to a kawo 50.
Eh, haka ake.
To an kawo 50, me za a sa mata? To shi kuɗi a duniya yana da nau'i biyu.
To.
Akwai kuɗi mai daraja da kansa, shine kuɗin da ake buga shi, amma kuɗin da ake buga shi bai kai darajan kuɗin ba. Kamar misali dala ɗaya na Amurka a yau ɗin nan da nake 2022 ana buga shi akan santi 75 akan dala ɗaya.
Yauwa, to sai na'am, eh. Mm.
Kaga kuɗin da ake bugawa bai kai darajan dala ɗayan Amurka ba. To wannan kuɗi yana da darajarsa, shi yasa kuɗaɗen duniya suke auna ƙarfin kuɗinsu da wannan.
To.
To mu kuma naira ɗaya za ka iya ba da naira ɗaya a yi maka shi, a ƙera shi.
To, shine inda gizo ke saƙar.
To su ne waɗannan suka zama fiat currencies.
Mm.
To wannan ƙaramin bayani kenan na yadda kuɗi ya zo da yadda ake buga shi da yadda kuma yake sakewa.
To, na'am.
To a dawo babban bankin ƙasa.
To, na'am.
Babban bankin ƙasa a Central Bank Act, wato dokar da ta kafa babban bankin ƙasa, an ba su daman su ne kaɗai doka ta yadda su issuing, wato su samar da kuɗin da Najeriya za ta yi amfani da shi.
Eh, na'am. To.
Shi yasa ne mamaki da ministan kuɗi ta ce ba a tuntuɓe ta ba. Ai dama ba za a tuntuɓe ta ba. Ai ba doka bai ba ta aikinta ba.
To, ba aikinta ba ne. Oh.
Ai babban bankin ne aka ce shi ne zai samar kuma ya kula.
To.
Saboda haka in zai samar, ai banki ne na ƙasa kuma gwamna ne ke riƙe da shi.
Mm. Eh.
To shi kuma wannan yana da kyau mutane su gane tsarin kuɗi na duniya. Kamar yadda yake yanzu a Najeriya, wanne ne babban mukamin siyasa a Najeriya?
Na'am.
Shine shugaban ƙasa.
Shi shugaban ƙasa.
Daga shifa a'a, a gwamnatin tarayya kenan.
Sai mataimakinsa ko?
Daga shi a tsarin Najeriya sai jihohi.
Eh. Oh, to, haka ne, haka ne.
Bayan jihohi kuma fa ƙananan hukumi.
Eh, sai ƙananan hukumomi.
To shi za ka ga president a sama, gwamna a jiha, chairman a local government.
To, eh. Eh, oh, a local government. Mm.
To shi ma kuɗi a duniya haka yake.
To, kamar ya?
Babban bankin duniya, president na World Bank kenan.
To.
President na World Bank shine shugaban kuɗi na duniya gaba ɗaya.
To.
Sai kuma gwamnan babban banki na ƙasa nan da Amurka da Chadi da Kamaru da Ghana, waɗannan gwamnoni ne.
Na kowace ƙasa. Eh, eh. To.
To sai kuma bankunan kasuwanci, za ka samu ciyama, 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 ciyama.
To, eh, su kuwa, eh.
To waɗannan suke tafiyar da kuɗi na duniya, kuma kowanne akwai inda doka ta bashi abin da zai yi da kuma abin da ba zai yi ba.
To.
Saboda haka babban bankin ƙasa bayan ya samar da kuɗin ƙasa kuma zai yi wani babban aiki na daidaita farashi a cikin ƙasa.
To.
So wannan ba wanda aka ba wannan aikin sai babban banki.
To amma kamar mu ce a Najeriya, ban tari numfashinka ba, shi bankin yana ƙoƙarinsa na daidaita farashin ko abin ne ya fi ƙarfi?
Eh, shi sa kowane wata zai yi meeting da ake ce mu Monetary Policy Committee, wanda wasu jami'ai ne guda 11 da gwamnan babban banki sukan zauna su duba farashi a ƙasa, sai a ce to akwai hawan farashi.
Suke zama.
To aka ce akwai hawan farashi, to menene kuma tattalin arziki ya tanadar da za a kula da wannan hawan farashin? Shine akwai kuɗaɗe waɗanda bankunan kasuwanci kan aji a babban banki.
To.
Akwai kuma shine ake ce musu wato kaman cash CRR, cash reserve ratio.
To. To.
To wannan babban banki idan ya ga hawan farashi ya yi yawa a ciki, ana neman a daddauta, to sai a ce ai kuɗin sun yawa ne a halin al'umma. Saboda haka akwai wasu basis point basis da akan ƙara ɗaya ko biyu ko uku ko ɗaya da rabi.
To. Eh. To.
Shine wani lokaci da za a ce 150 basis ko 200 basis, sai a ƙara kuɗin ruwan nan da niyyar cewa kuɗin da ke fita ya je hannun al'umma da yawa shi ke haifar da hauhawan farashi, saboda haka a ƙara kuɗin saboda kuɗin su ragu da fita.
To. To.
To akwai kuma monetary policy rate.
To.
To waɗannan duka wasu abin da ake ce ma tanaji ne da aka yi ma bankin domin ya kula da kuɗaɗen da kan zaga a cikin al'umma.
To.
To amma bankin ya ta amfani da su kusan shekara ɗaya.
Mm.
Ni ina cikin wanda muka tashi tsaye muka ce musu wannan tsari ba zai yi tasiri na rage hauhawan farashi ba.
To. Kuma a kansa ake har yanzu.
Kuma a kansa ake tun ana zargin mu, don akwai wani babban jami'i na babban bankin ƙasa, Dr.
Eh.
Biden, daga shi non-executive director ne da muka ɗan taɓa da shi, har yake ƙoƙarin ya fusata, ya ce mutanen da ba su fahimci tattalin arzikin ƙasa ba su ne za su ce kar a ɗaga wannan.
To. To. A'a.
Sai muka nuna masa a'a, abin da muke gaya maka ko muke faɗa ma bankin shine kasancewa kuɗin da ke yawo a cikin ƙasa ba su a cikin bankuna.
A'a, to. To. Mm. To.
Saboda haka in ka ce ka kawo sabon wani kuɗin ruwa da zai rage yawan kuɗaɗen gurin fita cikin bankuna, to ai dama kuɗin sun riga sun fita.
Eh.
To saboda haka wannan traditional tools ɗin da ake amfani da su muka ankarar cewa ba fa zai aiki ba, sai fa an yi wasu aikace-aikace don a ceto hauhawan farashi, a ceto naira.
To.
To shine da muka yi tun a watan Janairu na 2022 na lokacin hauhawan farashi na kashi 15.6%.
Eh. To.
Muka ce hauhawan farashin nan ba zai ragu ba.
Sai dai ma yayi ta ƙaruwa.
To shine ya ta karuwan har yau ɗin nan da nake maka magana, wanda ya yi daidai da ranar 16 ga watan 11 na 2022, hauhawan farashi ya kai kashi 21 da ɗigo kusan tara.
Eh. Inda biyu. Eh. Eh, mun gani a jarida yau. Mm.
To an gan shi ko?
Mm.
To muka ce ba zai haifar ba saboda akwai ɗabi'un da suke haifar da hauhawan farashin wanda babban bankin bai kalle su ba. To shine bayan nazari da bankin ya yi, sai gwamnan babban banki ya fito ya gasgata magana da muka faɗa, inda ya tabbatar da cewa kashi 80, sama da kashi 80 na kuɗaɗen da ya kamata suna hannun bankuna suna wajen banki.
To. To. Eh, haka ya faɗa. Na kuɗaɗen 80, sama da kashi 80 ba sa bankuna, suna wajen mutane.
Shine misali triliyan 2 da biliyan 730, 2.73 trillion suna wajen banki, a madadin ana tunanin a samu kusan triliyan 3.23 a cikin bankuna.
Wai wai. To.
To kaga wannan ya tabbatar da cewa babban banki tun da yanzu ya gano kuɗaɗe ba sa cikin banki, to suna hannun waye?
Mm. Suna hannun ɗaiɗaikun mutane.
Ba ɗaiɗaiku ba ne.
To.
Eh, saboda abin da za mu sake kiran babban banki ya sake gaya ma 'yan ƙasa shine kashi nawa ne ake buƙata na wannan kuɗi ya dawo bankuna.
To. Ya dawo bankuna. Eh, to amma wasu sun ce yana daga cikin dalilan ma sauyin kuɗin a wannan
Shine ai ne maka matashiya ne da dalilan da banki yake da shi, wanda yana da gaskiya, bankin na da gaskiya, ba kuma wani siyasa a cikin shi.
To. To. Oh, ba siyasa.
Ba su tayata a fahimta na.
In dai an kalli tattalin arziki.
In dai kashi 80 na kuɗaɗen da aka samar don ai kasuwanci ba sa mu'amala a cikin banki, to dole a dawo da kuɗaɗen cikin banki, domin ta haka ne duk dokan da banki ya yi zai iya kulawa da hauhawan farashi a ciki.
To. To amma da kace ba hannun ɗaiɗaiku waɗannan kuɗaɗe suke ba, masu kallon mu za su zo su ji, to a ina kuɗaɗen suke?
Na'am. Yawwa, kaga a zahirin magana shine tsarin cashless policy, wato tafi da kasuwanci ba tare da kuɗi ba, yana tasiri sosai saboda an samo da bankunan ƙofar gida.
To su ne POS ko?
POS.
Eh.
Wanda idan ka ɗauka gari kamar Abuja, ka lissafa masu POS nawa ne a cikin Abuja, kuma kuɗaɗe nawa suka riƙe kullum, saboda in ka zo su baka nawa ne wannan kuɗaɗen da ke hannunsu.
Eh. To.
Hakanan ka tafi birnin Legas, ka duk girma irin na Legas, ka ga POS nawa ne a waje, kuma kowane mai POS cash nawa ne, kuɗi nawa ne ke hannunsa, wanda wannan kuɗi ya kamata da yana banki ne.
Eh.
Da in mai sauraro zai je ya cire kuɗin shi, zai shiga banki ne ya miƙa tela ko ya miƙa cek ya karɓo kuɗin shi.
Eh. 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 To.
Yanzu ba zai ko ɗaya ba, ATM ɗin shi zai miƙa a ƙofar gidan shi ko a kan hanya a ɗauko kuɗi a bashi.
Eh. Eh.
Saboda haka a cikin doka kuɗin da ke hannun POS yana hannun gwamnati.
A doka haka ya kamata.
Ai haka yake, tun da license suke aiki, kuma dukkansu suna wakiltar bankuna ne.
Eh, haka ne. To me yasa ba a ganin su a record na bankuna ɗin su waɗannan kuɗi?
Abin da ya sa shine nake nuna maka, dole ne babban banki ya samar da tsari da za a san kuɗaɗen da ke hannun bankuna, kuɗaɗen da ke hannun community banks, kuɗaɗen da ke hannun NPOS, kafin a yi maganan kuɗaɗen da suke hannun 'yan kasuwa na kasuwan Kurmi ko kasuwan IBB Market na Suleja ko kasuwan Wuse da ke cikin Abuja.
To. To. Da ke hannun ɗaiɗaiku. To. Eh. Abuja to.
Ka fahimta ko?
Eh.
Saboda dole ne a yi mu'amala da kuɗi. Saboda ɗan adam, musamman a Afirka, ɗan adam ya riga yana da tarihin kasuwanci.
Dole ne. To.
Saboda haka yawan kuɗin da ake buƙata don kasuwanci ana bukatan su a cikin bankuna, ana bukatan su a hannun mutane, ana kuma bukatan su a kasuwanni.
Eh.
A inda ba a bukatan su shine ba a bukatan su a gidajen kwana.
To. To.
Yau waɗannan kuɗaɗe waɗanda misali mutum ne yana sai da ƙwaya amma bai so a ga irin kuɗin da ke shiga hannunsa.
Eh. To, to.
An kawo masa ƙwaya, ya kuma siyar da ita gutsul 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 gutsul, ya kuma tattara kuɗaɗen sai ya ije a gidansa.
Eh. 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 To ya ajiye gidansa.
Kuma wannan kuɗi yana jin tsoron ya kai su cikin banki a tambaye shi wani kasuwanci yake da su.
Oh, bankuna a tambaye. To.
Ko kuma yana tsammani ya rasa kuɗaɗen sanda shi ma zai ba da kuɗaɗe ya karɓi irin waɗannan muggan abubuwan.
To. Eh.
Ka fahimta ko?
Eh.
To akwai wannan.
To amma abin da wasu suke tuhuma cewa wannan tsari na sauyin kuɗi kamar shigo-shigo ba zurfi ne aka yi wa mutane don su dawo da kuɗaɗen banki sai a hana su fita. Saboda watakila cashless policy da ake so a takaita ma yawan mu'amala da kuɗi yana cikin wannan a fahimtar ka?
Ba haka ba ne. Ba shi ɗan adam abin da yake so nake son ɗan adam ya sani, wato idan yanzu ni ɗan kwangila ne na Kaftan TV, sai na kawo mata kamera, sai Kaftan TV sai ta biya ni ₦100,000 a kamara da na kawo mata.
Mm. To. Na'am. Na'am.
Wannan na yi kasuwanci ne, ta kuma biya ni.
Eh.
Tana da dama ta biya ni ko ta banki na ko ta bani kuɗi a hannu.
Ko ta baka kuɗi a hannu. Eh.
Idan ta bani kuɗi a hannu, wannan kuɗin da ta bani lallai kuɗin kamera ne aka biya ni, amma ba kuɗin aka bani ba.
To, haka ne. In aka baka ta banki.
A'a, shi kuɗin da ne kasuwanci ba an bani ne, a value ɗin kuɗin aka bani, ba kuɗin aka bani ba.
Eh. Oho, eh, na gane.
Ka fahimta ko?
Eh, eh, na fahimta. Eh.
To da yawa ba su fahimci, sun ɗauki in wannan kuɗin naka ne shi ne ya zama naka. A kuɗi ba naka ba ne.
Oh, kwata-kwata.
Ba naka ba ne. An bayar ne ya biya maka buƙata.
To ba dalilin ajewa kenan.
Ba dalilin ka aje shi, sa doka za ta yi aiki a kanka saboda akwai masu jiran kuɗin.
To. Oh, kai kimar kuɗin kawai ne.
Kimar aka baka na aikinka.
A to mutane da yawa ba su fahimci.
Shi sa kamar ɗan albashi, ran da aka sa mishi kuɗin albashi zai kwashe kuɗi ya tafi kasuwa ne.
Eh. Eh, haka ne.
Aikin da ya yi ma bai san irin aikin da ya siyar ba. Eh, misali.
Eh, haka ne.
Amma an biya shi hakkinsa. To amma hakkin nan dan ya ci abinci ne, dan ya hau mota ne, dan ya wannan.
Eh.
Saboda haka zai amfani da su a wannan. To haka ɗan kasuwa, duk ribar da ya samu, wannan kuɗin ba an ce ya aje a gida ba ne har abada nashi.
Ba nasa ba ne.
Ba nasa ba ne, a ya dawo da shi a ije mishi value din.
To amma gashi ana ta kama mutane cikin sokawai, cikin tireloli, cikin abin nan, wasu kuɗaɗen ma har sun lalace. Yanzu wannan duka saba ka'idoji ne na.
Saba ka'idoji ne, saboda shi kuɗin ainihi abin da ake magana na kuɗi na Central Bank ne. Kuɗi na babban bankin ƙasa ne. Kuma shi aka bari ya kula da zirga-zirgar su, shine ake ce masa velocity of in circulation.
To.
Abin da zai zaga, Central Bank dole ya kula. Shi sa dole ya meeting duk wata ya ji inda kuɗin suke.
To.
To tun da ba sa nan, to an gano baƙaƙen hanyoyi da dama.
To.
Farko, wanda ke kasuwancin da bai son doka ta kama shi. Na biyu kuma, wanda ya ɗiba shi ma ya wuce guri wajen ɗiba a hukumance ko kuma a wani tsari wanda ba daidai ba, shi ma ya ɓoye.
Eh. Eh. Haka ne.
Sannan kuma masu karɓan kuɗin su ma don wasu ayyuka ko na ta'addanci ko kuma irin makamantansu.
Yanci, eh.
Yanzu ka ɗauki misalin waɗanda aka biya diya kuɗi miliyan ɗari ɗari, aka karɓo su aka kai kuɗi daji.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu irin waɗannan, ko kuma ka ɗauki 'yan ta'adda waɗanda aka ce sun fasa bankuna tun a Maiduguri, sun kwashe kuɗaɗe a banki.
Mm. Mm, haka ne.
To da suka kwashe banki suka kai?
A'a.
To ina suka kai shi? Kaga babban banki zai iya tambaya ina waɗannan kuɗi.
Daji. Eh. Eh.
To tunda ba a gansu ba, to sai a duba me girman tattalin arzikin ƙasan.
Lallai.
Girman tattalin arzikin Najeriya a dala ya kai biliyan 510 a ƙiyasi.
To. Eh.
To amma idan aka fasa shi ya kai triliyon 45.
To.
To wannan triliyon 45 na faɗin tattalin arzikin ƙasa, to akwai shi kuɗaɗen da za su tafiyar da wannan tattalin arzikin ƙasan nawa ne Central Bank? Shine Central Bank ya mana bayani aƙalla cikin triliyon 3 da biliyan 23,
Mm.
misali, kashi 80 na wannan kuɗin ba shi a banki.
Mm. Subhanallah.
To tun da ba shi a banki, ya za a yi? Dole a sake kashe sababbin kuɗaɗe, a sake ma kuɗin nau'i, saboda a hanzarta mutane su dawo da shi, saboda in babban banki zai kula da kuɗaɗen, ya kula da su. Wannan ba wani siyasa.
To.
Ina ta jin mutane ana zargi wai Buhari ya yi 1982 yanzu ya sake dawa.
Idan ya Eh, ba dan a wasu ba za su talauce ba a wannan.
A'a. Ba ma haka ne ba. Ba haka ba ne, saboda babban bankin a zahirin gaskiya mun bi tattalin arzikin nan saboda shekara 15 kusan 20 muna bin yadda yake kai koma.
To amma me ya bambanta wannan sauyi da na 1984? Don wancan an ce ya talauta mutane da.
Wancan tsari abin da ya zo da shi, ana zargin 'yan siyasa sun ɗibi kuɗaɗe, sannan ba ci gaban kimiyya na BVN da sauran wasu abubuwa.
To.
Kuma gaskiya ne, kuɗaɗen na gidan 'yan siyasa, an tabbatar an ɗibi kuɗaɗen. Mutum ne zai gama gwamnati sai a je a buɗe babban banki kawai a ce a ɗibo kaza a kai min gida.
Eh.
Ka fahimta ko?
Haka ne.
To wannan ko ya sha bamban da wancan. Yanzu an baka dama, kana kasuwancinka, kana da kuɗi, to ka je ka shigar a banki, kuɗinka ne.
Mm. Mm.
Ran 15 ga wata in za ka fara ciro kuɗi, za ka ciro sabon kuɗi ne.
To.
To ba wani matsala a wannan.
To yallaɓai, bari mu ɗan numfasa mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
Na'am.
A jama'a, da fatan kuna bibiye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da masanin tattalin arziki, wato Alhaji Yushau Aliyu, wanda muke tattaunawa akan wannan maudu'i. Mun ɗauko batutuwa daban-daban, amma mun tike har ila yau muna magana ne akan abin da ya shafi sauyin kuɗi. Bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da masanin tattalin arziki wato Yushau Aliyu, kuma akan wannan maudu'i kamar yadda kuke gani ko kamar yadda kuka ji. To a barkamu da dawowa.
Barkanmu kare.
Yawa, to har yanzu dai a cikin wannan sauyin kuɗi, dan na ga akwai batutuwa daban-daban da ya kamata al'ummar Najeriya mu dakata su gane, watakila ko da za ka sake dawowa ne mu duba wasu ɓangarori ɗin.
Sosai kuwa. To ba wani matsala insha Allah.
Wannan hauhawar farashi da ake a turance da ake cewa inflation, wannan sauyin kuɗi ɗin da matakan da shi babban banki ya ɗauka zai sauke?
Eh, a matakin farko ne aka ɗauka. Kaman za a yi ma yarinya aure ne sai aka ce ta gudu. To farko a kamo ta za a yi ai, sai a shirya ladan buki. To haka aka yi mu kuɗin. Shi hauhawan farashi, kamar yadda ka ce ana ce masu inflation da turanci. To yadda aka faɗe shi is a persistent, seemingly irresistible general upward in general price level.
Ai, shi ne.
To, To persistent, seemingly irresistible, kalma uku ne. Ya ta girma yana bunƙasa, kuma duk abin da za a yi a tare shi a ƙasa. Shine irresistibility, ba za ka iya tsare shi ba.
Tare shi ba, eh.
To sai ka duba meye da meye za ka iya yi. To sai a Najeriya sai aka duba kaman kuɗi ne ya yawa. Shi babban banki tunda kuɗi kawai ya sani, sai ce kuɗi ne ya yawa al'umma, saboda haka bari ya ƙara kuɗin ruwa don kuɗin kansu tafi. Amma kuɗin dama ba su a hannun banki. Kaji inda aka samu problem. Kuma mu muka ankarar da su, muka ce kuɗin da kuke ta cewa kun ɗaga kuɗin ruwa don kuɗin ya riga ya fita.
To yanzu ruwan kawai ake ɗagawa.
Kawai an ɗaga kuɗin ruwa ne, saboda haka an ɗaga farashin ne da gangar. Kuma tun da mai kamfanin burodi wanda kuɗinsa ya yanke saboda COVID-19 ya je ya aro a banki, ya aro da kuɗin ruwa mai yawa. Saboda haka dole tsadan zai ci gaba ai. Madadin a rage yawan kuɗin da ke hannun mutane, to dama kuɗin na hannun mutane kuma sun ki dawo da shi.
Kuma yanzu ma ba za su dawo da shi.
Dole za a dawo da shi, amma percentage nawa ake nema na yawan kuɗin da ake cikin ƙasan? Saboda a tambayoyi da muka taɓa babban banki shine nawa ne kuɗin da zai buga sababbin kuɗi, nawa ne kuma kuɗin da zai amfani da shi wajen lalata tsofaffin kuɗin da suka lalace.
Duk su ma kuɗi ne.
Kuɗi ne, duk yana cikin tattalin arzikin ƙasa, saboda su ke haifar da hauhawan farashi. Hauhawan farashi kuma ya rage aikin yi, in ya rage aikin ya ƙara yawan talauci, in ya ƙara yawan talauci ya kawo lalacewan a tattalin arzikin ƙasa, shine GDP fall. So waɗannan abubuwan suna harhaɗe ne da junansu, kuma duk da ka yi ba wani son da za ka yi a ciki sai ka gano menene matsalan tattalin arzikin ƙasa. In baka fahimce shi ba, abin da za ka yi amfani
Na'am. Eh, to a batun da ake koyaushe in ana maganar hauhawar farashi sai a ce ai dala ne abin da aka sayo daga waje, amma kayan abinci da ake nomawa shi ma ya ƙara kuɗi, to sai mutum ya yi ta tunani.
Shi Takin da ka sa maka abincin a gidan naka kai AGO din da ka sa ma takin gonan ta yi kai shi kai, taraktan da ta maka aikin a cikin tattalin arzikin ka kai. Waɗannan su ne farashin. Akwai exogenous forces waɗanda daga waje sukan shigo ma tattalin arzikin ƙasan. Kawai sai ka ga kamar ɗanka ne, sai ka ɗauke sai ka kai shi garin inyamurai, sai kuma ka dawo yana inyamuranci, sai ka ce bisa kake inyamuranci.
A ba zai yi ba.
Ka kai shi.
Gidan lekuwa.
To tattalin arzikin ƙasan ka kai shi inda ake akwai hauhawan farashi.
To.
Saboda haka ya ɗauko hauhawan farashin ya zo maka da shi.
Ya dawo ma da shi, eh.
Sannan kana ta ihu. Shi sa tuntuni na kasan ni na tsaya tsayin daka, ban yadda da rufe iyakokin Najeriya ba, ban yadda ba.
Har yanzu kuma kana kan wannan.
Har yanzu ina kai, saboda ba shi ne matsalar tattalin arzikin ƙasar ba.
To amma masu bawa shugaban ƙasa irin waɗannan shawaran sai a yi tunanin ba su ƙware ba ne ko kuwa?
Malam, in ka kulle, in ka ɗauki banki, yanzu ana wani digital world ne, digital world.
Eh.
Ƙasar China bata asan Amurka bata isa ta hana 'yan Amurka amfani da abin da China take saidawa ba, bata isa ba. Ka san ko in girman tattalin arziki ne baka kai Amurka ba.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka sai suka yi tariff war, aka yi ta ƙarin kuɗin haraji.
Mm.
Shine tun da aka fara yaƙin, tun daga Obama har aka zo akan Trump.
Mm.
Ka fahimta ko?
Eh.
Sai COVID-19 ya ƙare shi, sanda aka rufe duniya gaba ɗaya, aka rufe kasuwancin gaba ɗaya na duniya.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Sannan wani yaƙin ya ƙare.
To.
Saboda haka tattalin arzikin Najeriya ko abin da ya gina Kano kasuwanci ne na trans-Saharan trade, wanda mutane daga nau'in Afirka suke fita su je siyo kasuwanci har Central Africa, su dawo da arziki su gina Kano, a wuce a tafi Sokoto, a tafi Zaria, a tafi Katsina. Waɗannan 'yan kasuwa ne suka yi ta gina shi. Saboda haka abin da wurin yake nema kawai, mai gwamnati za ta amfana a wurin, abin da ba ta so a shigo da shi, ta sa jami'an da za su hana shigo da shi.
To. Eh.
In an kama mai shigo da shi, ba lalatawa za a yi ba, haraji za a ɗora a sake karɓan kuɗin shiga.
To.
To, ya zama trade war kenan. Amma in ka rufe economic cycle, ka rufe ma mai lodi ya rasa aikin yi, mai transport ya rasa aikin yi, mai kaza ya rasa, mai kaza ya rasa.
Eh.
Sannan bari baka good example.
Na.
Idan ka ɗauki nan studio inda ni da kai muke watsa labaran nan da kafofin watsa labaran Najeriya kaf, ka ɗauki abubuwan da ake watsawa, shin a ƙasar nan aka yi su ko shigo da su aka yi?
Mm. A shigo da su aka.
To tun da shigo da su aka yi, kakka matsa akan abu ɗaya da talakawa ke amfani da shi, shinkafa. Duk motocin jami'an gwamnati, ka je ka bi Lagos, ka je ka bi tsakiyar Kano, ka ga motoci wanda ake designer cars na miliyan 30, 40.
Mm. In, mm.
Ta yaya mutane hana su shigo da designer cars ba wanda za ka ɗauki za a hana shigo da shinkafa?
Amma za a je a hana shigo da
Saboda waɗannan abubuwan suke tafiye mana da kuɗaɗenmu. Saboda ɗan siyasa ɗaya yana da gidaje a Lagos, a Victoria Island, a Lekki, ya ije mota 10 wanda bai amfani da su. Ya kuma kawo Abuja ya ije, kuma kuɗin maƙudai ne kuɗaɗe, kuɗin maintenance ɗinsu manya, kuɗin wayoyinsu manya, kuɗin facilities ɗin da ke gidan manya.
kuma kuɗaɗe ne maƙudan kuɗi.
Amma ana ta magana akan shinkafa, ba gaskiya ba ne. A fahimta na, abin da ya kamata a yi ƙasan nan, a san yawan jama'anta. In aka san yawan jama'anta, a san kuma yawan abincin da ake da buƙata. Abubuwa huɗu sun bayyana wanda ya zai hana mu samun abinci. Na farko shine Allah ya aiko da ruwan sama, wato abin da ake ce ma flooding da turanci.
To. Mm.
Abin da muka noma Allah ya kwashe shi.
Haka ne, ibtila'i.
To wannan matsala ya za mu yi dealing da abin da ba mu samu ba a nan a gurbinsa?
A mai da gurbinsa. To.
Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abincin da aka noma a dajijjika, 'yan ta'adda sun hana a ɗibo shi, shi kuma yana can zai lalace, shi ma ya za mu yi da shi?
To. Biyu kenan.
Na biyu kenan. Na uku, 'yan kasuwa waɗanda saboda wasu dalilai na kasuwanci suna siyan abincin su ɓoye su kulle sai ya tsada, shi kuma ya aka yi da shi?
To.
Na huɗu, wannan canjin kuɗin da ya zo, mutanen da suke jin tsoron su kai kuɗaɗen su banki, akwai labarin cewa sukan koma su siya dabbobi da kayan abincin nan su ma su aje shi.
To.
Ka fahimta ko? Wanda shi ma zai ɗaga farashin wannan abun saboda zai hana shi zuwa kasuwa.
To.
Wancan wanda abin da ya fara ɗaga farashi a 2020 shine lokacin da aka yi corona. Lokacin da aka yi corona, wasu gwamnatoci musamman na kudancin Najeriya suka hango, sai suka faɗo arewacin Najeriya suka siya abincin har wanda ba a kwashe ba.
Eh. To.
To kaga dole ne kaga supply bottlenecks kenan.
Wannan ya karye kenan, eh.
Yau to akwai wanda bayan da za ka yi daga Allah yake. Akwai wanda kuma duk mutum ne in yayi akwai doka ta aiki a kansa.
Mm. Haka.
Saboda haka masu ɓoye abincin nan, gwamnati ta sa jami'an tsaro a gano inda aka ije abincin nan, sannan kuma a karya farashinsu.
A fiddo. To.
In an kama, baka da dalilin da zaka ɓoye abincin da ba kai ka noma shi ba.
To.
Amma in manomi ne ya noma abin shi, zai iya aje abin shi.
Eh, zai iya.
Amma kawai ɗan kasuwa don ya ɗaga farashi ya siya, wannan ya tsokani farashi Wanda doka ce ta gwamnati take son a daidaita farashi.
Eh.
Dalilin daidaita farashi shine zai bar mutane da ayyukansu.
To.
In hauhawan farashi ya yawa, da dama za su rasa ayyukan yi, kuma sai su fada muggan hanyoyi.
To, mu dawo kan ita naira ɗin da dala da ake ta magana cewa naira ta samu tagomashi, dala tana ci gaba da faɗuwa. Wannan abu ne mai ɗorewa? Farko ma ina aka samo, meye dalilin da ya sa naira take ɗagawa, dala take sauka?
Eto, shi maganan exchange rate, farko babban bankin ƙasa shi ke da doka a hannun shi na daidaita kasuwancin kuɗin ƙasa da kuɗaɗen ƙasashen waje.
Kashi da ƙasa.
Kuma lokaci-lokaci an ɗauki matakai daban-daban, musamman matakai irin na rage darajar kuɗin ƙasa, saboda akwai wanda suke ɗauka wannan a matsayin wani ma'auni na tattalin arzikin ƙasa, wai za a zo a zuba jari a ƙasanka, in kuɗin ƙasanka ya daraja sosai ba za a zo a zuba ba. Saboda haka aka ɗauki wannan matsaya na karya darajar kuɗin ƙasa da gangar.
To. O, akwai matakin da in darajan kuɗinka ya kai masu zuba jari ba su shigowa?
Shine devaluation. Eh, abin da ake cewa shine kullum suna son kuɗinka ya karye, saboda in sun zuba jari su samu riba da yawa.
Oh. Oh, to, to.
Ka fahimta ko?
Eh.
To, amma an manta cewa mai zuba jari sai in ya tabbatar in zai zuba jari a gona, in ya zuba za a kama shi ba. A garkuwa da shi a ƙwace kuɗin.
To kuma ɗaya.
Ka fahimta ko?
Eh.
To, akwai matakai saman matakai da ya kamata a duba a wajen wato shi exchange rate policy na ƙasa.
To.
Kuma kullum za ka duba girman tattalin arzikin ƙasan da abin da tattalin arzikin ƙasan yake iya fitar da shi da abin da yake iya shigowa da shi. Babban banki ya ɗauki matakai daban-daban da ya tsara wasu abubuwa guda 40 da ba a yadda a shigo da su ƙasan ba, da niyyar cewa duk waɗannan abubuwa 40 za mu iya yin su a cikin ƙasan. To amma abin da ba a bi diddigi ba, shin da aka yin an yi ƙoƙari an yi, an kuma samar da su a kasuwa, an kuma samar da su a farashi madaidaici?
To.
Saboda kullum idan kana tsarin wato daidaita farashi, to ana karɓan kuma ajihun mutanen ƙasan mafi rauni da kuma mafi ƙarfi da kuma mafi tsaka-tsaki.
To.
Sai a ɗauki mafi tsaka-tsaki, sai a ce to farashin kaza kar ya wuce kaza.
Kaza. Eh.
To in an ga zai wuce, to a nan ne akan shigo da magana na su tallafi ta tallafi ta nan, tallafi ta nan, saboda farashin ya daidai da ajifan mutane, saboda su tsaya kar a kore su aiki saboda farashi zai ɗaga na ɗaukan aikin ko kuma.
Eh. Oh, don a tare shi. Eh. To. Eh. Eh, to ai yanzu halin da ake ciki kuma farashin ya wuce aljihun mutane, kamar albashin da mutum ke ɗauka shekara 10 bai ƙaru ba kuma.
Shine to ai matsalar da muke sosai da gaske To ai shine mukan yi irin wannan matashiyan. Kullum ka kalli tattalin arzikin inda kake, kar ka auna abin da aka yi a Amurka ko a Venezuela ko abin da aka yi.
To.
Kasan ɗan adam akwai shishigi, sai ya ce maka ai ruwa, robar ruwa a Amerika ai dala ɗaya ne, nawa ne dala ɗaya a Najeriya?
Eh.
Sai a ce 700.
Sai ya ce 100. Eh.
To ba haka ba ne, ka tambayi cewa shi menene ƙarfin albashin wannan shi a Amurka.
To, wanda ya sayi ruwa a kan dala ɗaya.
Wanda ya sayi ruwan dala ɗaya, za ka iske yana karɓan dala 1,200, ba wai a wata ba, a awa 24, saboda awoyi suke biya.
Eh, kullum wata. Eh.
Saboda haka zai iya karɓar mota na dala 4,000, wanda a nan sai babban mai arziki zai karɓe ta. Shi za a ga masu aiki a can suna da motocinsu amma suna biyan haraji.
To.
To amma dai duk abin da ake so, ana so ɗan adam ya fi ƙarfin wurin baccinsa, ya fi ƙarfin abincinsa, sannan kuma ya samar da ilimi wadda zai ma'inganci. Wannan shine madaidaici a cikin tattalin arzikin ƙasa. Amma idan da aka ɗauki poverty, wato talauci, aka auna, akwai poverty index. Idan ka ɗauka na Najeriya kaɗai, ka auna talauci tsakanin jihohi 36 da Abuja, za ka iske cewa Zamfara na sama a talauci, da Zamfara da Yobe.
Eh. Mm.
Amma jihohin da suka fi arziki a ƙarshe za ka samo Lagos a ciki.
Mm. Mm.
Saboda za ka iske cewa ko ɗan yaro ne wanda za shi makaranta, komin talaucin iyayensa za su iya siya masa biredi da abinci na naira 500 shi kaɗai.
Mm. To amma me ya kawo haka?
Abin da ya kawo haka shine akwai ayyukan yi iri-iri
Oho, to.
a garin. Sannan kuma da mazansu da matansu ba mai jiran kowa, kowa na aiki ne. A madadin yanda mu a al'adance kana da mata huɗu da 'ya'ya 30, so kuma duka kai kaɗai za ka samar.
To. Duk suna gida. To.
Ka fahimta ko?
To wannan canji na al'ada da canji na yadda ake rayuwa shi ke haifar da talaucin. Ka ga duk iya ƙarfin karen da zaka ciyar da mutum 30 a rana, ko da naira ɗari ɗari ne zaka ci da mutum 30, ana magana 3,000 kenan.
3,000.
To kai ka samu 3,000 a wannan ranar?
Shine ayar tambaya.
Shine ayan tambaya. To irin haka ne ake auna. Saboda haka tattalin arzikin Najeriya tattalin arziki ne da ya fi girma a Afirka, amma mai mabambancin alƙaluma na ci gaba tsakanin jihohi, da kuma akwai kuma bambanci tsakanin karkaru da marayu.
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Ka koro bayanai, ba mu ma shiga mataki na man fetur ba.
Man fetur ba. Haka ne.
To a lokaci ya mana halinsa, sai dai za mu buƙaci watakila ni da masu kallo mu yi roƙon ka sake samun lokaci ka dawo domin mu sake duba waɗansu ɓangarori.
To in Allah yadda.
To madalla. Masu kallon mu, abin da Bahaushe kan ce shine laifin daɗi karewa. Mun koro bayanai kuma lokacin ya mana halinsa. To a madadin shi bakon namu na yau, wato masanin tattalin arziki kamar da kuka ji, wato Yushau Aliyu, sai kuma wato sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu, da musamman ma tawagar da suka taho tare da shi, sai kuma wato ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV.